Ya ce malam, na ɗauki azumi kuma sai na mafarki ruwa yana fita, jini ya fito daga hanci na. To bayan gari ya waye kuma na ga alamun wannan jinin, to ya matsayin azumi na yi?
Na haƙo, haƙo kuma baya karya azumi, saboda haka sai ya goge jinin ya wanke, azuminsa yana nan. In dai shi ya amfani da shi ko ya sadakar, ran da suka haɗu da shi sai mar bayani cewa canjin kafaran nan ga halin da ake ciki. Wallahu a'lam.
Wannan bawan Allah ya ce malam, na zo sallah sai na tadda wani bawan Allah.
Magarbarka in kuma ba gane cewa nafila yake ba, sai da ka taye ka ci ko ta uku, to sai ka tashi ka karo mata ta huɗu. In ka sallame shi kenan sai ka kawo magarbarka. Mai farilla baya bin mai nafila sallah. Misali in ma magarba ce ita yau yake, kai kuma ramakonka magarba jiya ce.
Kuma ba a raba wannan gado ba, kuma ana ci gaba da wato juye waɗannan abun da aka bari na gado. To gashi kuma wasu daga cikin ɓangarorin kayan gadon ma sun fara ɓata. Sai dai a nan a gajarce yana so ya ji malam yaya za a yi da abin da ya rage da kuma
Sai dai kawai saboda jimami da wasu abubuwa sai ga kuskure ne ba a so. To amma a cikin tambayoyinsa na je ya ce wasu abubuwa an juye su ko an yi wane ne ɗinsu, wannan ne ban fahimta ba. Ya me ma'anar shin babu su ne kenan ko kuwa? In babu su ne to a san suwaye suka ɓadda abin. Wanda suka ɓatar in ajiyewa ne suka yi to su dawo da shi. In ɓatarwa ne kuma sai a san ta wace hanya aka ɓatar da shi domin a samu a dawo da su. Haƙƙi ne na marayu, haƙƙi ne na marayu a tabbatar an kawo su. Sannan kuma abin da yake hannu a yi ƙoƙari a raba, kowa ya san matsayin shi. In aka raba kowa ya san matsayin kaza nashi ne ko kaza na shi da wani ne, to wannan sun san cewa nasu ne, abin zai zo da sauƙi, ya fi a ce ba a raba ba kuma ana amfana da shi. Wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Wallahu a'lam.
To idan Allah ya sa mai wannan tambaya ya ji yana kusa, dama ce ta samu a gare shi ko da zuwa gobe ne ya samu ya yi cikakken bayani, ko ya samu wanda zai masa rubutu ya masa cikakken bayani domin a amfana da wannan tambaya tasa.
Tambaya ce mai fa'ida.
Akwai wani bawan Allah yana bara addu'a, yana fama da lalura na fitsarin kwance. Yana so a taimake shi da addu'a Allah ya yi masa. Shi wannan ya ce malam akwai wani laifi da nake yi, in ji mai rubutun kenan. Ya ce ina bara addu'a Allah ya yi man wannan abu da nake yi. Wannan ku haɗi yau ya ƙara roƙon addu'a ga malam, akwai wani ƙurji da ya fito masa shi ma yana ɗan damunsa, a taimaka mai da addu'a Allah ya ba shi lafiya. Wannan baiwa Allah ita kuma ta aiko da kundi ne na mijinta da Allah ya marasuwa, ta ɗauko shi sukutum ta kawo shi nan sadaka, kuma a yi mata addu'a ga mijin nata da kuma sauran 'ya'yan nata baki ɗaya. Akwai kuma baiwa Allah da ita kuma take bara addu'a ga ɗanta da aka sace ma inji, tana bara addu'a Allah ya dawo masa da wannan haƙƙi nasa. To akwai dai masu bara addu'a da ɗan dama, kamar yadda mu dai muka saba dama in lokaci ya zo irin wannan muka dunkule da mu da su baki ɗaya, Allah ya biya mana bukatun baki ɗaya. Akwai bawa Allah da ya fara aiko da salatin annabi, inda ya ce ya yi salatin annabi tun kafin ma azumi ya kama, ya ci gaba da lissafi 776,000.
Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai wata baiwar Allah ma mai suna Zahra'u, ita ma ɗazu ta kawo salata annabi 100,000, ta ce hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka kowa da alkhairi. Akwai wata baiwar Allah kuma ta kawo koken wayar, ta ce Android, ta ce Itel ne a nan arewa da suke zama, wayar ta faɗi. In Allah ya sa wani ya tsinta to ya haƙuri, ya yi ƙoƙari ya kawo nan gurin masu karɓan kayan cigiya sai a bata insha Allah. Allah ya bayyana.
Akwai wata yarinya ita ma da aka kawo mana cigiyar ta bata, baƙuwa ce daga nan gabas wajen video center. Yarinyar ana ce mata Sajida, ya shekara kamar 4 ne, baƙuwa ce. Ko Allah ya sa ta shiga hannu, aka tambaye ta za ta faɗi sunanta. To a nan dai area take, duk da ba su faɗi gidan da ya kamata a kai ta ba.
In Allah ya sa ta shiga ko na aka kawo ta, su kuma sun ji, suna iya zagayowa nan ɗin sai su tafi da yansu insha Allah. Allah
Allah bayyana ta. Istighfari 11, salatu annabi 11. Bukatunmu duniya da lahira Allah ya biya mana. Bukatunmu da.